Yayin da alhazan duniya suka fita a Muna domin soma aikin hajjin wannan shekara, wasu gurɓatattun malamai sun shigo cikin hemar alhazan jihar Sokoto, inda suke bada wata gurɓatattar fatawa akan cewa aikin hajji na alhazan jihar Sokoto ya ɓaci, saboda kuwa sun ɗauko niyya daga otal ɗin da suka sauka wani yadda suka fahimta. Kan haka ne malamai mata suka kawo koke ga Amirul Hajji na jihar Sokoto, wanda take ya tayar da Sheikh Isa Talatan Mafara da shi da wakili a cikin kwamitin Amirul Hajji na jihar Sokoto, Profesa Mansur Ibrahim, inda suka zagaya rumfunonin mata daban-daban da ke cikin Mina domin faɗakar da su akan wannan gurɓatacciyar fatawa.
Abin da ya kawo mu, mun san cewa akwai malamai mata tare da ku masu wa'azi, kuma akwai maza waɗanda ke biyowa ruhuna ruhuna suna wa'azi. To sai dai mun samu labarin cewa akwai waɗansu waɗanda yake masu wa'azi ne, amma suna cewa mazauna nan Saudiya suke, ba gwamnatin jihar Sokoto ta turo su ba, kuma har suna yi muku fatawa da cewa aikin hajjin ku ya ɓaci. To waɗannan mutane a gaskiya ba gwamnati ta turo su ba, kuma mu san da zaman su ba. Saboda haka duk wata fatawa da ta zo daga bakunan su, to ku yi watsi da ita. Duk abin da kuke son ku tambaya, kuna tare da malamai mata, in abin ya yi ƙarhin su, akwai inda malamai suke, hema ta Amirul Hajji, sai ku je ku gabatar da tambayoyinku. Amma waɗanda ke cewa aikin hajjin ku ya ɓaci, to waɗannan ba mu san da zaman su ba, kuma shaiɗana ce, ba gaskiya ba ce duk abin da suke ambatawa. Saboda haka muna kira gare ku da ku yi watsi da maganganunsu waɗanda suke ambata muku na cewa hajjin ku yana da tangarɗa ko kuma ya ɓaci. Yaushe aka fara aikin hajji? A yau kuka ɗauko harama daga masaukanku na hotel hotel kuka iso nan Mina, ba a yi tsayuwar Arfa ba, ballantana a je Muzdalifa har a je Jamra a ce aikin hajji ya ɓaci. Saboda haka waɗannan maganganu ba su da tushe, ba su da asali, kuma ba gaskiya ba ne.
Profesa Mansur Ibrahim ya bayyana cewa wannan fatawa ba gaskiya ba ne, sannan kuma idan suka kama waɗanda suka aikatar da wannan, za su miƙa su ga hukumar ƙasar Saudiya domin a hukunta su. Haka ma ya bayyana cewa za su ci gaba da faɗakar da alhazai don ganin cewa sun yi ayyukan da suka kamata don tabbatar da samun haji mabruk.
Sun shiga wurinsu da suna musu wa'azi, musu ne musu fatawa, suna ɓata aikin hajjinsu. Suna can inda muka ce su yi harama a cikin garin Makka ba na ake harama ba, wai dole ne sai sun tayi miƙati su ɗauko harama, wanda wannan aiki ne na jahilci, ba aiki ne na malamai ba. Duk malamai sun sani cewa wanda a cikin harami da cikin harami zai yi harama. Misali, wanda ya ɗauko umra daga Madina ya zo Makka ya sauke ta, to daga nan inda yake gidan shi, daga nan zai ɗauka harama. Wannan ba matsala ce ta mazhaba ba, wani a ce mazhaba ta saba, ba matsala ce da wani malami ya kuskure ba, matsala ce da duk malamai haka suka faɗa. Amma sai suka zo suna ce ma alhazanmu wai hajjin su bai yi ba. Can baya an ce mana ma sun zo suna cewa waɗanda suka zo suka yi tamattu'i sai sun yi azumi uku, sai sun ba su riyal 50 na fidiya, wanda duk wannan aiki ne na yaudara da cin amana da zalunci. To don haka shugaban kwamitin wa'azi, mai girma sarkin malamai, ya ba da umarni da ni da Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara muka zagaya hemomin mata, muka faɗakar da su cewa duk malaman da ba hukumar jihar Sokoto ce ta turo su ba, to kada ma su saurare su. Muka kuma kwantar da hankalin su akan cewa ibada su daidai take, abinda muka ɗora suka yi ba illa bane ba, kuma bisa kuskure suke ba, daidai suke. Muna fatar mun riga mun sanar da su, idan sun sake ganin waɗannan su kawo mana rahoto don mu haɗa su da hukumar Saudiya. A nan ƙasar Saudiya akwai doka, akwai ƙa'ida ta wa'azi. Ba kowace matsala ce kowane malami ya ga dama zai fatawa ba. Matsalar hajji da ɓata shi, akwai kwamitoci na da'awa da su ɗayan ka yadda su. Zaka inda hukumar Saudiya ta turo su, ba ma za su yi wannan fatawa. Kamar matsalar saki ne, ko a haramin Makka, duk malamin da ka isko yana karantarwa, in ka mai fatawa ta saki, zai ce maka ba hurumi na bane. Suna da ƙa'ida, ba irin mu ne can da za a saki dama kowa ya faɗi abin da ya sani da wanda bai sani ba. To alhamdulillah dai mun kantsa wannan, kuma mun yi maganin wannan matsala, kuma in ta taso nan gaba, to za mu haɗa su da hukumomin Saudiya insha Allah.
Daga Muna, Muhammad Gazali Muktar, Haji Baitullah.